Misalin Haula da ta kawo ƙara wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan matsalanta da mijinta, har Allah ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Shin yanzu wannan abin da ya faru da ita, ita kaɗai ne, koko duk wacce ta samu kanta irin abin da ya samu Haula ya shafe ta wannan hukuncin? Kuna gane wannan? Da ce wani zai zo ya gululi a yau, kamar yadda aka samu da yawa sun yi gululi a zamanin annabawa da suka gabata har zuwa zamanin annabinmu ma, shine satan dukiyar ganima. Shin nassin da Allah maɗaukin sarki ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, shin ya shafe shi a yau ko ko sai waɗanda ya shafa a wancan lokacin ne kaɗai? To sai malaman usulul tafsir suka ce al'ibratu bi umumin lafzi, abin lura shine duk wanda wannan lafazin ya saka shi a cikin kullukuciyan shi, to ya shafe shi wannan hukuncin. La bi khususus sabab, banda a kalli sababin da ya sa aka yi, kara kalli cewa dama ya sauka kan wani da wani da wani ne kadai a zamanin tabi'ai banda su, tabi'u tabi'i na banda su, har zuwa wannan zamanin da zamanin da zai biyo bayan mu banda su, waɗancan ya shafa. Bid'an mutanen da wajen tafsiri sai ce haza li ahli makkata. Irin wannan ne, ba su yadda da al'ibratu bi umumin lafzi ba. Kuna gano wannan da kyau ko? To su waɗannan 'yan zamani masu dabaran ɓata nassi saboda cimma wasu manufofi nasu, Mala ya ce fa'akhadhu bir ra'ayil akhir, sai suka ɗauki ra'ayi ɗayan daban, wa huwa annal ibra bi khususus sabab. Za a kalli menene ya faru ga wani keɓantaccen mutum a wannan lokacin. Misali a ce nassoshin sotun nuri sun shafi Aisha kaɗai. Da wani batabi'e zai ma wata batabi'i ya ƙazafi irin na Aisha, to ya ci bulus. Kun gane? Da matsala irin na Haula zai faru, to banda wannan, wancan nassi na waye? Na Haula ne. Shine al'ibratu bi khususus sabab. Menene sababin da ya sa ayan ta sauka? To wannan ne kadai. Yanzu da annabi ya ce innama sabaru inda sadamatul ula, to ya shafi wancan matan ne kadai a wannan fahimtar nasu, saboda sababin ita ce. To wannan sababin khususiyyanta ne a wannan bid'ar tasu. Amma a abin da yake ka'ida ne al'ilmiya, wanda nassoshin magabata suka tabbatar da ingancin wannan nassi, to shine al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Sai ce la bi umumin lafzi, ba za a yi da umumin lafazin ba, za a kalli khususis sabab ne. An gane wannan da kyau ku? Mala ya ce wa fahimu min hadhihi alqa'ida fahaman khati'an, sai suka fahimta na kuskure dangane da ka'idan, wa huwa anna kulla nassin ya khussul hukuma bi sababihi, wai kowane nassi ya shafi hukuncin da ya faru ta sababiyyan shi ne, wala ya ta'adda fihi al-hukmu ila ghairihi, hukuncin bai hawa wani shi. Mun gano wannan da kyau ku? Kuma ku misali irin wannan yanayin, again misalin za ku iya ganewa. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma wannan misalin taɓa kalashe ne, akwai gaban shi yana nan tafi. Kun gane wannan? Wannan ɗan taɓa kalashe ne. Sanda annabi ya hijira, ya fara yada zango ne a unguwan Ƙuba. A nan ya ɗebi wasu adadin kwanuka Mazuwa wasu adadi. A nan ya assasa wa mutanen Quba masallacin da yau ake ce mashi Masjidu Quba. Har malamai suka kai suka komo suna fahimtar wai wani masallaci ne alladhi ussisa ala taqwa. Shin masallacin Annabi ne ko masallacin Quba? To bayan da Annabi ya kafa wannan masallaci, sai Allah maɗaukin sarki ya shahara wannan masallaci a wannan yanki na Uba baki ɗaya, sai ya zama al'umma suna yadda da karɓan fatuwoyi daga limamin wajen da kuma waɗanda su ne Annabi ya sauka wajensu ya assasa masu masallacinsu. Ana nan sai hassada sai ya shiga cikin zuciyan 'yan uwansu, sai su koma gefen masallacin Ƙuba, sai suka haɗa kuɗi sai suka gina masallaci su ma. To amma masallacin sai suke so Annabi ya zo ya sa hannu wajen buɗe shi, domin yadda wannan ya karɓu shi ma wannan ya karɓu. Suna da muguwar manufa a ransu na marabtan wani takadari wanda za mu zo mai tarihin shi wanda mun taɓa yi a baya. Kuma wannan na lamunce maka duk wani tafsiri na duniya ka je karanta haka za ka gani. Da suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin Annabi yana shiryawa zai je yaƙin Tabuka. Kaga ba yaƙin Tabuka ya dame su ba, ba ci gaban musulunci da kare musulunci ya dame su ba, su siyasar rayuwarsu kawai ya dame su. Suka ce ga wani abin arziki sun yi saboda matafiya, saboda ruwan sama, saboda lokacin sanyi, saboda nisa, saboda masu ƙaramin ƙarfi. Suka kawo dalilai da hujjoji masu tarin yawa. Annabi ya karɓa ya yadda, sai ce to amma ku bari in mun dawo yaƙi za mu zo za mu buɗe muku. Annabi ya kwashi sahabbai suka tafi, su kuma suka koma gida suka yi kwance. Kaga tun daga nan ka sa akwai mishkila. Bayan da Annabi ya dawo daga yaƙin Tabuka, ba a samu halin yin yaƙin ba, zai ratse ya tafi buɗe wancan masallacin, sai Allah ya saukar mai da ayoyin da za mu zo mu nannage su a cikin wannan karatun da nake muku ishara. Allah ya ce wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifunna in aradna illa al-husna. Sai ce wallahu yashhadu innahum lakazibun la taqum fihi abadan. Sai ga aya ta sauka, Allah ya ce wallazina takhadhu masjidan diraran, waɗanda suka ɗauki masallaci domin cutarwa. Ma ma'anar cutarwa shine wannan masallacin zai cutar da ɗaya masallacin. Eh, kun gano wannan? To ya zama masjidu dirar. Duk tafsiran duniya ka je karanta tun daga Raddul Azhan har kowa. Kun gano wannan? Sai ce wa kufran. To jahilai wanda ba koya musu fassara ba sai suka ce to ai mu ba arna ba ne, an ce wa kufran. Kalman kufran kalma ne na kafirci zalla, ko me take nufi? Kaman kalman dal ce, a ina ta zo? Za mu zo mu tattauna a wajen. Mutane suna shiga cikin al'amarin Alkur'ani da hadisi ba koya masa aka yi ba. Sun tara jahilai suna gaya masa abubuwan da jahili ba zai iya gane me ake gaya mashi ba. To mu kafirai ne. Za mu zo ka ji mai malamai suka fassara wa kufuran wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu wa tafriqan bainal mu'minina, da kuma raba kan mu'minai. Bayan Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyan Allah ku duka kakku rabu. Su kuma suka zo da abin da zai raba jama'a. Yanzu wancan imani ne da wancan nassin koko kufurin bi hadhan nas? Kuna gane wannan? Yanzu ayan wa tasimu imani aka yi da ita koko kafirce mata?
Da Allah ya ce kar ka yi, ka yi. Yanzu wannan in an yi imani da nassin wa tasimu koko kafaru bin nassi wa tasimu, to za mu zo mu magana kan wannan da nasoshin da yawa ai. Kun gano wannan? Sai ce wa irsadan, sannan wajen ya zama sansani ne liman haraba Allah wa rasulahu, ga duk wanda yake da adawa da wani a su da sunan addini, sai wajen ya zama mai sansani da zai fake wajen zartar da wancan adawan tashi. Za ku ji fassarar malamai ai. Sai ce in ka taba su za su rantse da Allah, in aradna illal husna, wallahi mu da kyakkyawan manufa muka yi. Mun gano wannan. Sai ce wallahu yashhadu innahum lakazibuna, duk abin da suka gaya maka ƙarya suke yi, in ji fa Allah. Yanzu Allah ya ce duk abin da suka faɗi ƙarya ne, sai ka ajana Allah, sai ka ce wane ya zai ƙarya, sai ka yarda da nashi. Imani da nassi ko kafirce ma nassi? Ko kofarar ya bayyana ko bai bayyana ba? Allah ne ce duk abin da suka gaya maka ƙarya suke yi. Sai ce la taqum fihi abadan, har abada kar ka sake ka tsaya kai komi a wajen. Bai ce wala tusalli fihi abadan ba, sai ce la taqum fihi abadan, komi kar ka yi a wajen. To matsaya nan, sauran bayani sai mun haɗa a can. Yanzu wannan kawai an debi ne an yi fassaran saɓi zarci. Rubutu kan wannan ya riga ya gabata, ba wancan ba, an riga an aje shi, ko ba ni za a yi, sai dai ba a zo wajen ba. Kun gano wannan da kyau ko? To yanzu wannan ayan da wannan ƙadiyyan da ta faru, shin za mu ɗauko al'ibratu bi umumin lafzi ce la bi khususus sabab mai amfani da ita, ko ku al'ibratu bi khususus sababi la bi umumin lafzi? Cewa yanzu babu dirar, sai zamanin annabi ne aka yi wancan kuma ta ci ta cinye, yanzu duk abin da kaga dama ka yi ba matsala, ai wane ma yayi, wane ma yayi, wane ma wa. Ko gano wannan da kyau ko? Kuna fahimtar wannan? Yanzu wannan ba ita ce wannan ka'idan ba. Yanzu wannan da ma da ya ce wa qama ba'd da'inina min al mu'asirina bi hilatin jadida li ibtalin nusus, wannan bata nassi ne ko ba bata nassi ba ne? Yan zamani ne suke ko ba yan zamani ne suke yi ba? Yanzu da waɗanda ke ɓata addini irin wannan karatun su ya kai su ya karanta wannan littafi al-mufassal fi radd ala shubuhat a ada al-islam, za su yi wannan shirma? Kuma wannan ka'idan al-ibratu bi umumin lafzi, wanda ya yi a Maguma da wanda ya yi a Tudun Wada da wanda ya yi a Gyalle su da wanda ya yi a ko'ina, nassin na magana da shi koko na zamanin annabi kawai ke magana da shi? Duka koko waɗancan kaɗai? To ƙa'idan malamai kenan almuttafaqu alaihi. Amma ƙa'ida wacce ya zama da ifiya wanda malamai suka yi watsi da ita shine al'ibratu bi khususus sababi la bi umumin lafzi. Wannan shine matsalar. Shi sa da yawa Allah shi kyauta, mutum sai ya zo mutuwa zai ga abin da ya makan shi. Mun gano wannan da kyau ku? Dole ga gaya ma gaskiya bai karɓi da shi. Allah bai aiko ka kan shi ba. Lasta alaihim bi musaitar wa ma ja'alnaka alaihim wakila wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Allah bai sa ka ba, kakka bata ma kanka lokaci, ka faɗa shallake kawai ƙetare. An gano wannan da kyau ku? Kar ka bata ma kanka lokaci. In baka fahimci wannan ba za ka wahala. Saboda annabi a zamanin shi Allah ke mai wahayi, yana karantarwa, amma da yawa ba su yadda ba. An samu wanda kafirai ne, an samu waɗanda da imanin amma da munafinci. Haka zamanin sahabbai, tabi'ai, har zamanin yau haka yake. Yasa ku daina zaman gaba da mutane, kuna ɓatanci, kuna duk wannan ga mai gaskiya ƙiji ku karɓi da shi. Jama'a, lokacin ya wuce da za ka tsaya kawai damuwa da tunani ya dame ka har cuta ya kama ka. Kowa ya ɗauki tsarin addinin da zai yi, amma kuma jiki magayi. Shi mai addinin ya faɗi yadda yake. Malam, ai kai ne baka yi mana bayani ba, an yi. Ka ɗauke ni aikin maka bayani ne?
Kuna gane wannan da kyau ku? Duk bayanan da muka yi tuntuni bai ishe ku ba. Duk wanda ya yanke shawara zai yi wani abu ko ka ƙyale shi da shawaran shi mana. Ni na kasa gane wai sai an tirsasa mutane a kan addini da rayuwa. Kun gane wannan da kyau? Akwai abin da in mutum ya ɗauko ko zan ga mai kar yayi, yana gani yana da wani hikima da wayo, in ya je yi wai zai nasara. Sai ce in yanzu misali kai san da aka yi ma abokinka magana, ban ce ka kai mashi ba, da kai ta yi amfani. Wannan abin ne malam, harka in ya fitina ta zo ko a lokacin da fitina ta taso, to baka taron gabanta, ƙyale ta kake kawai ta ci ta cinye, kamar tirela ne da lodi ta kwaci. Kun gano wannan da kyau ko? Baka taron gabanta, barinta za ka yi ta buge falwaya, ta buge bishiya, mota mai tsautsayi ta make ta, ta tattake yara da 'yancin kasuwa bakin hanya, har sai ta gama gudunta ta je ta fasa ya riƙe ta. Yanzu ta fasa ya fi waɗancan abubuwan ƙarfi ne, ta gama cin zamaninta ne. Shi sa fitina irin wannan in yi taso ko in kai nasiya yar ƙyas ko ka sa ido, wallahi sai ta ci ta cinye. Kamar zamanin mulkin da aka baro ne a Najeriya, duk yadda kuka ce ba zai kai shekara 16 ba, ƙarya kuke, wallahi sai ya kai. Ai fitina irin wannan in ta taso ko kaucewa kake yi, ta gudunta. Kun gano wannan da kyau ko? Wallahi in ta kai ƙarshe mawaƙi sai mata waigi. Kun gano wannan da kyau ko? Wallahi alazim. To shi sa wannan matsalan ko wallahi matsala ne sassauka, ba matsalar ta da jijiyar wuya ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Matsala ne kawai na yi ma mutum nasiha, in ya ji oho, in bai ji ba ko ɗibo da zafi bakin shi. Mutum ne ya ce zai haɗe taɓarya, in ba ka da ruwan da za ka ba shi ya ƙara haɗiyawa, ba ruwanka ka sakan mashi. Ai taɓarya ko haɗe ki, wallahi rannan tsaye zai kwan. An gane wannan da kyau ko? Mutum ne kama gatari zai haɗe, ka saka mai kotan kawai ya haɗe abin shi. An gane wannan ko? Ba wani dalili. Wannan ka'idan ne kuma wannan aƙidan ne da take ci yanzu bal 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 a duk duniya, ita ce na ɓata nasoshi ga yanda suke saboda wasu manufofi. To masu irin wannan aƙidan da wannan aiki su ne almubtiluna, su ne Ibn Taimiyya ya yaka. Ka gaya man irin waɗannan mutane da suke tara jama'a ake masu kirarin malanta ake kaza, dare ɗaya ka ce ba malamai ne su ba, kuma suna da daman da za su haɗa ka fitina da sarakuna, ba su haɗa ka da su ba. Shi ne abin da Ibn Taimiyya ya fuskanta. Su ne masu ɓata nassi, ma zuwa da abubuwan da yake ma addinin musulunci tarnaki. Kuma za su kawo mene mala ya ce, za su shiga cikin littattafai malamai ne, sai su kawo abubuwan da aka yi watsi da shi na tarkace, sai su kwaso bolan da malamai suka zubar, sai su kuma ce shi ne ma ya halatta. Kun gano wannan da kyau ku? Kuma za su yi ƙoƙarin saɓa ma jumhuru, manyan malamai waɗanda duniya ta karɓe su a matsayin malamai ne, sai zo da abin da zai zame fitina. Kun gano wannan? Kuma jahilai sai ce kuma gaskiya ne, kaji ana tsage gaskiya. Kana ba jahilan nan rata ko duk za su gaji da hayaniyan da suke yi. Saboda dama shi jahili ɗan kiɗanka na juwo ne, duk abin da aka kaɗa mai ya ji kalangun ta mai ragwaɗai, zai fito fage na danna rawa. Ba shi akwai ababe da daman gaske wanda za su saita shi. Na farko akwai yunwa, na biyu akwai gajiya, na uku akwai bacci, na huɗu akwai cefane, da duk waɗannan abubuwan za su saita maka shi. Nan ba da gaske yake ba, waɗanda suke yin da gaske yan kaɗan ne a yi. Don ka ce kowa sai ke faɗa da shi malam, sai ka wata ma kanka lokaci. Yasa ni yanzu na ja layi, ni ba ni da abokin faɗa yanzu. Ni dai in faɗa da kai, sai dai kai kai faɗa da ni, kuma ba za ka iya ba. Mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malam ya ce wa fahimu min hazil ƙa'ida fahaman khati'an, sai suke kuskuren fahimta. Mutane suna cewa malam tuntuni ka shiru, don me ba zan yi shiru ba? Kun gano wannan da kyau ko? Mota ta ƙwace sai ka tare gabanta, ka barta ta tsaya.
Ina fatan mun ga lokacin a binciki lagiretan da ya fashe a ƙasa, da tayoyin da suka farfashe, da bolton plate da ya tsage, da duk waɗannan abubuwan, kaga sai a bincika a sayin da za a gyara haka. Amma san da ke gudun nan, duk wanda ya tari gabanta ba ta ji ba ta gani, sun mun bukumun umuyun fahum la yarji'una. Jama'ar Annabi, kuna ganewa? Yanzu kun gane ma'anan al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab, da irin ɓannan da suka kawo na cewa al'ibratu bi khususis sabab la bi umumin lafz, domin su cimma manufansu ko? Shine wannan. Yanzu wannan ayan sun kashe ta fa, sun soke ta gaba ɗaya, da duk tafsiran da malamai suke sun kashe. Ba abin da ake nufi ba kenan. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa misali, yanzu wani yaro ba shi nan da na istishhadi da shi, ta taba zuwa man da Bukhari, "Malam, fassara man wannan wajen." Na ce, "Me ya faru?" Sai ka gaya man don katin ka bai kai nan ba. Sai yake ce man, "To ai ga abin da aka ce masa kaza kaza." Sai dai dariya. Na ce, "Je ka nemi kasa ɗan Albani ya fassara wajen, ka ji iri ɗaya ne. Da abin da na gaya maka za ka ce kaza ne." Na ce abin da aka gaya maka a zamanin da ake maganan ma zamanin Annabi da sahabbai ba ma abin, ba shi kwata-kwata. Ya ce eh. Na ce ƙarya ka yi ma Annabi. Ile ko sai ga kasa ɗin Albani an zaƙulo na daidai wajen, sai ga kasa ɗin Dr. Ahmad Ibrahim BUK na daidai wajen, sai ga kasa ɗin Sheikh Jafar na daidai wajen, sai ga kasa ɗin Disina na daidai wajen, fassarinsu iri ɗaya. Na ce kaga ɓata nassi don a cimma manufa na ƙarya. Na ce ibtali kenan a cikin addini. Waɗannan su ne almubtiluna, su ne Ibn Taimiyya ya karo da su. Kun gane wannan da kyau ku? Na ce to kafin in iso wajen, kafin in iso, ni ma ba zan yi fassarar da ya saba masu ba. Kuma shine fassarar da Aini yayi, shine fassarar da Ibn Hajar yayi, shine fassarar da Ibn Battal yayi, shine fassarar da Suyuti yayi, shine duk fassarar da malaman salaf suka yi kaf, tun daga sahabbai har kowa. Zan iso wajen ai. Ai akan tafe kan is. To malam, irin wannan hayaniyan sai ka sa kanka. Kun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wannan misali ne. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu an gane wannan misalin? Za ka gani nan, na san me ake ce masalla. Allah madaukin sarki bai ce mai azumi kullum ba, bai ce mai zakka kullum ba, bai ce mai haji kullum ba. A cikin rukunan musulunci sallah ne ya ce a yi kullum so biyar, kullum ɗin so biyar. Kaga wannan akwai haɗari a cikin wannan umarnin. Shi yasa ana zuwa lahira ita za a fara maka bincike. In ta yi wancan ɗaya ɗaya ɗin a shekara za ka iya kiyaye su. In wannan da kake kullum kullum so biyar ka kasa kiyayewa, ɗaya ɗaya a shekara ma ba zai kiyaye ba. Yasa ka gan nan, na rantse maku da Allah, ko a garin nan ba ko ina nake sallah ba. Na san me nake yi. Ba zan je in yi abin da ba a ridin ba. An gano wannan da kyau ku? Ba zan je in yi ba, na san me nake yi. So na san san da Allah zai tsare ne mai man hisabi. Wanda ya man ƙarya sannan yana can yana shan wahalan shi. Sai dai kawai ɗibo wani percentage na laifi a ɗora mashi, kai kuma naka na nan. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan? Shi za ka yi hankali. In kuma dama sallan ka gaji da ita ko, duk inda ka ga dama ka ɗora ta. Eh mana, ni inda ga dama ka ɗana ta. Ai jiki magayi, ba wanda zai hana ka wannan. Duk inda ka ga dama je ka yi. Amma ko ɗibo da zafi, Allah bakin shi. In ka je lahira ka ji shiru, kakka tambayi kowa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa huwa anna kulla nassin ya khussul hukuma bi sababihi. Wai kowane nassi hukuncin da aka yi ma wannan sababin nashi ne shi kaɗai. Wala ya ta'adda fil hukumu ila ghairihi. Kuma hukuncin bai shafan kowa, banda kowa, nashi ne shi kaɗai. Shine bid'an mubtiluna da mala ya kawo a nan. An gane wannan? Ko mutum ne zai aikata laifi ko Wai sai ce wai suwana ma da suka yi fa, suwana ma da suka yi fa. Kamar Abu Jahali ne, an mai wa'azi an ce ba Allah, sai ce to Fir'auna fa, shaidan fa, ina ruwanka da kai ake litun zira man kana hayyan, kai da kai ake yi. Ba ruwanmu da wani wanda ya gabata ko wani wanda ya kaza, kai dai ka kiyaye. Shi ma wane wannan abin exactly irin shi yayi, e sai cikin hukunci kawai. Al'ibratu bi umumin lafzi. Ai wani ba aikin shi zai canza shari'a ba, in shi yayi shi ma sashi a ciki. An gane wannan da kyau ku? Shi sa kun ga waɗannan abubuwar wajibi ne al'umma su shiga cikin taitayinsu. Addini ba abun wasa ba ne, kuma har mutum ya kutsa cikin ɗaya daga cikin rukunan musulunci yi boris a ciki saboda wasa da addini. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Malai cewa amma ha'ula'i faƙalo, su waɗancan masu ƙoƙarin suka da ɓata nassoshi sai suka ce innal hukuma maqsurun ala sababi nuzulihi, wai shi hukunci ya taƙaiti ne ga sababin saukan nassin, la ya ta'addahu ila ghairihi, wannan ba zai taɓa kowa ba bi halin min al ahwal, duk inda aka yawa komo. Akan haka nan ya tsaya. Yanzu wancan ayan ta shafi waɗancan mutanen zamanin masallacin Quba ne, banda kowa. Amma gaji mala ya kira su at-ta'inina, wanda suka zo alhilatul jadida li ibtalin nusus, kuma wannan bidan al-mu'asirina na 'yan zamanin nan ne. Ko ina ka je zaka same su, ko ina. Mun taba zuwa Funtuwa, waɗanda suka gayyace mu wa'azi, ashe su ma sun yi ɗan dirar ɗinsu ne, ya suka gayyace mu. Muna zuwa sai na ga masallatai guda biyu, ɗaya can ɗaya nan, sai na tambaye su tarihi. Sai suka gaya man ai gashi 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 can dattawa ne ba sa barin mai wa'azi, ba su barin mai kaza, ko mu koma gefe muka yi namu. Na ce to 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 to, yau na zo garin ba za su gane ba. Sai na ce a kai wa'azin firamare a garin, za mu yi wa'azin a firamare, ba zan wa'azi a darar ba, saboda Qur'ani ya ce la taqum fihi abadan. Muka je muka gama tsaf, sai na ce masu same ni a Zaria su duka. Da suka zo na gaya masu duk abin da ya shafi wannan abu, na gaya masu ba daidai ba ne. Da yake Allah suke masu je sun rufe shi. Mun gano wannan da kyau, kun ce ba gaskiya ba ne. Tsohon rubutun da na taɓa yi tun da shi na basu, ci ku ji tsoron Allah, kawai neman girma, ko ba za ku samu girman ba har abada. Wanda kuke son ku kayar ɗin kuma shi ake jin labari har yau. To me amfanin baɗi ba rai? Kun gano wannan da kyau ku? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala ya ce la nassan wala qiyasan, duk abin da suka kawo ba nassi ba qiyasi. Wa shannahul harba ala qa'ida, suka hada yaƙi ganga ganga, suka tunkari wannan ƙa'ida na al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususus sabab. A rakito nan, a ɗibo nan, a kai kun san Allah, duk maganar da ke son ka kare yau a duniyar nan akwai dalilin da za ka yi amfani da shi wajen kare maganar. Ba wata magana ko Allah uku ne, akwai dalilan da aka yi riko da su ga kare. Ai masu iya magana sun ce ma dalla man dalla illa ta hata hujjatihi, duk wanda ya bata yana da dalili. Ai yanzu ba nan mun karanta da ku a cikin muqaddima a ƙa'ida ne na huɗu ko na cikin almilal wan Nihal, an ƙoƙarin kare shedan, wai me yasa bai ma Annabi Adamu sujada ba? Wai shi shedan shi ba zai shirka ba ne, yi ma wani Allah sujada shirka ne. Kaga ma dalla man dalla illa ta hata hujjati, shi Allah kaɗai zai ma. Shi sa aka gwada mala'iku suka faɗa jarrabawa, sai shaiɗan ya ci. Wai ai cin jarrabawan da ya yi ne sai aka yi magana da kai ami ba za ka gane ba, cin da kai ba khas ba ne. Sai aka ɗauko shaiɗan yadda karagan Allah yake a kan ruwa, wa kana arshuhu alal ma, to shi ma shaiɗan wa kana arshuhu alal ma, sai aka aje mai ruwa a karagan mulkin shi a bamu da tra. Duk waɗannan abubuwa sun yi ba dalilai guda 11 kawo na kare Iblis ba. Kuma a nan Kaduna ma akwai malamin da fa kasa da yake cewa babu wanda ya kai sheda ya kai Fir'auna imani ma. Ku ne ba ku gane ba.
Shi da yake ya gane kowa Allah ne, shi yasa ya ce ana rabbukumul a'ala. Wai ai Annabi Musa da Haruna su ne suka ci gaba da shiga da fita sai da suka ɓata alaƙan Allah da Fir'auna. Shi yasa ga Allah ya ta surutu a cikin Alkur'ani yana sukan Fir'auna. Yanda ka ji haka, to sai ka hana shi kuma bai da mabiya. Kun gano wannan? Yanzu wancan da ya ta surutu, ya ta zagin Allah cewa annabi ya da za su tattaka manzan Allah, ba su da mabiya. Wai dan Allah mabiyi shine me? Eh, yanzu ba ka ganin duk mabiya ne ga sunan ana da su, za su dogon layi tun daga Sabon Gari har nan Ƙofan Doka. Wa suke zagi? Matan annabi, sarakan annabi, abokan annabi, khalifofin annabi, wanda Ƙur'ani ya sauka suna nan, su ba ke zagi. Jama'a, kuna gane wannan? Ni na son mutane su natsu kuma hankalinsu ya dawo jikinsu, su gane cewa ka bi nassi don ka zauna lafiya. Wallahi al'azim, ba don wai ka burge wani ko ka ba wani haushi ko wani ya maka dariya ba, kai ka kare kanka. Yasa na ga mutum ya manyanta yana bin shiriri ta irin wannan, sai hadisin arba'u ne tuno man, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fa yasbiqu alaihi alkitab. Wallahi mala abin da ke hararo man kenan. Yasa kullum ina roƙon Allah, Allah karkasa wata talalabuwa ta jamu mu canza daga yadda muke. Ai ba farkon ba, ƙarshen. Ba nan malami ya zo mana wa'azi nan da asuba ba, ya ce matsalan ba farkon ba, wallahi ƙarshen. Shi sa Allah ka tabbatar da digadigan mu yanzu har gaba ma. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Misalin yayi, kun fahimta ko sai an ƙara wani? To ya tsaya haka. Sun mazadu tina balla, mala ya ce sannan suka ƙara ma taɓan ruwa, taɓo ne waje ya caɓe, an ce ya za a wuce, sai kuma aka zuba duro ɗaya na ruwa. Kaga zadu tina balla, sun ƙara ma taɓan caɓewa. Faƙalo suka ce wani nusus, wai nassoshi la tufhamu, ba ma a fahimtar su illa bi asbabi nuzuliha, sai an hada da sababin saukansu ne zaka gane su. Wannan ɓanna ne na gaba kuwa. In haka ne, Kur'ani ba zai zama wanda za a aiki da shi yanzu ba kuwa, ya zama iyakan yadda a Taura da Linjila suke kenan. Mun gano wannan da kyau ko? Ja annabiyuna bil ayati fansaramat, annabawa sun zo da littattafai da mu'ajizozi, tafiyan annabawan sai suka tafi da littattafansu. Amma waji ita na bi kitabin laysa munsarimi, kai ko ka zo mana da littafin da bai karewa, ba lokacin da ba zai zama ɗan lokacin ba. Kullama tsalal mada jududun, zamani na ƙara tsawo, ƙur'ani na ƙara zama fal ɗan yayi. Kun gano wannan da kyau ko? To shine sai mala ya ce fama lam yakun lahu sababun nuzul ma'ruf, to nassin da ya zo bai da sababin nuzul sananne fa, sai suka ce fala ya juzu ta ɗabiƙahu walal amalu bihi, bai halatta ya aiki da shi ko a ɗabbaka shi ba, ninke shi kawai. Bid'an zai kai zuwa ga haka, ai ana tafe ne ai. Ai duk mutumin da ya zama bai da alƙibla ko in ya ga fatawan khawarij ta mai zai ɗauko, in fatawan mutazila ta mai zai ɗauko, in fatawan yan shi'a ta yi ma zai ɗauko, in waɗannan almu'asiruna almubtiluna ta masu su ma za su ɗauko. Su kawai yan ina ta more ne, ko me za mu yi mu ba da haushi, ko me za mu yi mu birgi, shine kawai. Allah ka raba mu da fitina. Wa bima anna aksarun nusus min hadha bab, kuma kaga mafi yawancin nasoshi ba su da sababin nuzul, ba su da asbabun nuzul sam. Kashi 99 na nassoshin Qur'ani da hadisi ba su da asbabun nuzul, ba su da asbabul wurud. To sai aje Qur'ani. Mala ya ce idan fa yajibu ala nas an yajtahidu fi kulli zamanin, sai su ce to abin da ya kamata a kowane zamani malaman kowane waje su riga ijtihadi fi tashri'il ahkam, wajen tsara mutane hukunce-hukunce allati tunasibu asarihim, wanda ya daidai da zamanin su, bi qat'in nazar an alquran, ga yadda suka lura da alqur'anin.
Constitution kenan, constitution ɗin Najeriya kenan, daidai da zamani. Qur'ani zai zama New and the Old Testament kenan. Yanda Bible yake, shi ma Qur'ani zai zama. Za a zo maka da nassin da ya tabbata, magabata ga abin da suka tabbatar, sai a zo a ce maka wannan shirme ne, ya saba ma hadisi, ya saba ma kaza. Ba fa hadisin ya saba ma ba, fahimtansu ya saba ma. Mun gano wannan? Fahimtansu ya saba ma. Yanzu ba nan na kawo muku nassi ba, annabi ya ce man ahabba Allah, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a. Ba nan muke karatun shi ba? Duk wanda ya so haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Duk wanda ya ƙi haɗuwa da Allah, Allah zai ƙi haɗuwa da shi. Sai waɗancan mutane zai su baka rigan wuta, ce rataya ka je ka bindige kanka, ka bindige jama'a, ka so haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da kai. Ma'anan shi kenan. Amma duk wanda ya ji doron kalman haka zai fahimta ko ba haka zai fahimta ba? Amma malamai sai suka ce me ake nufi? Duk mutumin da ya zo gargara, zuciyan shi da rayuwan shi ya je yana son haɗuwa da Allah, to Allah ma zai maraba da haɗuwa da shi. Wanda ya zo gargaran mutuwa ya damu, bai san mutuwa, bai san haɗuwa da Allah, Allah ma zai ƙi haɗuwa da shi. Shine ma'anar hadisin. In ka ce ka sa rigan wuta ka je kashe mutane, kashe kanka, shine ma'ana hadisin. To za ka yi da hadisin da annabi ya ce duk wanda ya kashe kanshi da wani abu, za a azabtar da shi a wuta da wuta akan. To malam, ba fa karatu suka yi ba, yan nasoshi ne aka ba su na mai tsimman mare tsimman, iyakansu kenan fa. Kun gano? Ba su isti'abin nusus ba, kawai sun shiga cikin harkan da ba nasu ba. Wani za ga dan Arabiya ya je karanta, bai ma gama iyawa, malamin shi ya mutu, shikenan kawai an jima sai ya naɗa kan shi ma malami ne kawai, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo a biya muku, in kun bata babu komi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce fahum yuriduna tafrighal qur'an min muhtawahu. Su abin da suke so kawai su watsar da alkur'ani dangane da abin da alkur'anin ya tattaro. Wa ja'alu au'iyatan fariga, sai qur'ani ya zama buhu ne ba komai ciki. Kawai kai ne zaka zuba abin da ke ciki. In ka ja aya ka ba ta ma'ananta, in ka ja hadisi ka ba da ma'anan da kake so, ka ɗora mutanen ka ku da ku yarda da ni, eh to in ɗora ku akan abin da ni na fahimta na yarda da shi. Wane ma ɗan tattara naka, su ma ɗora su akan wannan. Wane kai ma ɗan ja naka, ɗora su akan wannan. Wai wannan ne za a mai da alkur'ani da hadisi da kuma fatoyin malamai. An gano wannan da kyau ko? In ba haka ba sai ka ce to na ji zo, ka ce kana bin qur'ani da hadisi a bisa fahimta annabi da sahabbai ko? Eh, zo wannan ayan ga man fahimta annabi da sahabbai a kanta. Ba shi kenan ba? Gaya man. A zamanin Sayyidina Umar ne fa aka zo da wa? Aka zo da wani yaro makaranci ne shi yaron, yana da ƙoƙarin karatu. Sai aka ce za a sa shi limanci a masallacin Quba. Kun gano wannan? Sai Umar ya ce ba za a sa shi ba, ai ya taɓa zama limamin Masjidu Dirar, saboda haka ba za a sa shi ba. Kenan Sayyidina Umar ya fahimci wanda ya taɓa alakanta kanshi da masallacin cutarwa ba za a taɓa sa shi ya wani abin arziki a masallacin musulmi ba. An yi wannan ko ba yi ba? Kaga fahimtar sahabbai ya nuna wajen kyama ne. An gano wannan da kyau ko? Allah da ya kiyaye. Malai ce wa qawalib la ma'ana laha, kuma gansu da wasu ƙugiyoyi wanda ba su da ma'ana, aw laha ma'ana maqsurun ala asr tanzil faqat. Ko kuma za a baka ma'anan ayoyi da hadisai, to sai a ce ma'anan ya shafi lokacin saukan alkur'anin ne kadai, banda sauran lokuta waɗanda ba wannan ba. To irin waɗannan mubtiluna da suka bayyana a zamanin Ibn Taimiyya, kaga su ba 'yan bid'a ne kai tsaye ba, su kuma ba munkare suke irin abubuwa na su kuma ba mufsidi, to kaji su kuma mubtiluna ne. To su ne Ibn Taimiyya ya yaƙe sa da wannan makami nashi. To shine za mu fara karantawa ka ji irin yadda ya daren masu. Duk wanda ya ɗauki irin wannan aikin ku ba zai taɓa zaman lafiya da masu irin wannan abun ba har abada. Kuma zan ga yadda za a zauna lafiyan. In ka ce to ai ya kamata a daidaita, to ta yaya za a daidaita? Za ka bar su ne su ci gaba da ɓata addini, suna ɓata nasoshi, a ci gaba a haka, ko ya za a yi gyaran? Jama'ar annabi, kuna gane wannan da kyau ko?
Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Sakamakon ƙurewar lokaci za mu saurara a nan. Nan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.